Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin ƙirgen dangi kashi na uku. Masu sauraro na, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Domin da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ji ta an shaƙe ta ta baya, ta saki ƙara tare da ɗaga kai kawai, sai ta ga wani ƙaton mutum ne ya shaƙe ta, ya buɗe bakinta da ƙarfi, ya ɓalla kwalbar wani syrup, ya ɗaga shi ya ɗura mata, tana shure-shure tana dukansa amma ya ƙi sakinta. Sai da ya ga ta haɗe sannan ya jefa ta kujera, ta faɗa rikicif kamar kayan wanki tana ƙaƙarin amai. Ƙoƙarin miƙewa take yi ta kasa, da ta miƙe sai jiri ya ɗebe ta, ta ƙara yin ƙasa ya rab. Ta gwada hakan ya kai sau uku tana faɗuwa. Ƙarshe ta baje a ƙasan kafet tana ji tana gani. Hajiya Mandiya ta kwanto jikinta, ta haɗe bakinta da nata, tana wani lumshe ido tana shafa kanta. Ita dai babu kataɓus. Suru kuma ta zare mata fan ɗinta, ta fara wasa da ƙasanta, tana jin tsinin gurin da dabara suka cire mata komai na jikinta. Hajiya Mandiya na yin arba da manyan ƙirgen danginta, ta saki wani nishi ta ƙanƙame su a hannunta, suka cika mata hannu, ta sa a bakinta, ta tura wa Suru ƙasanta, ta sa hannunta tana karkaɗawa, inda ta kafa bakinta a gaban Jana tana tsotsa da wani salo na fitar da hayyaci. Wani irin yanayi Jana take ji a lokacin nan, ana sha mata ƙirgen danginta, can ana sha mata headquarter a lokaci ɗaya, tabbas a ranta ba ta son abin. Hawaye take yi sosai tana kaɗa kai da ƙyar, sai dai ko hannunta ta kasa ɗagawa. Sun daɗe a haka sannan Hajiya Mandiya ta miƙe, suka yi kama-kama suka ɗauke ta suka kai ta ɗaki, suka ci gaba da tsotse ta suna ta nishe tun saƙon bai kai mata har ya fara isar mata. Hajiya Mandiya ta janyo filo ta ɗago ta, ta saita headquarter ɗinta da na Jana ta fara gogawa, ita kuma Suri tana shan ƙirgen danginta. Hajiya Mandiya ba sabon ba, ita kanta Jana da take cikin yanayin maye tana jin gugar headquarter da headquarter ɗin har inda ba ta zato. Sun daɗe Hajiya Mandiya na yi mata kafin ta saki wani ihu ta ƙanƙame ta, tare da sanya ƙirgen danginta a baki, can ta ɗaga ta tana santi, faɗi take, "Wow baby, kin tara kayan ruwa, wallahi na daɗe ban ji mace mai daɗin ki ba." Tana magana tana ƙara shan ƙirgen dangin Jana. Da ƙyar suka ƙyale ta tana ganin su suka tashi suka je suka yi wanka tare. Da ƙyar suka ƙyale ta tana ganin su suka tashi suka je suka yi wanka tare. Ita ba komai ke bata mamaki da tsoro cikin wannan yanayin na ɗimuwa da rafkanuwar zuci ba, face yadda ba sa jin kunyar tsaraicin juna. Lokacin da suka fito, Hajiya Mandiya ta zo kan Jana ta kamo ta tare da cewa, "Sannu baby, na san ko iya haka aka barki kin shigo hannu, babu abin da zaki da shi bayan haka ɗin." Ruwa suka bata mai mugun sanyi suna ɗura mata ruwan, ba a yi 30 minute ba. Ta ji jikinta ya fara warwarewa a hankali. Kafin wani lokaci mai tsayi ta ji ƙwari duk da ba sosai ba, amma tana jin kamar za ta iya kai kanta gida. Har zuwa lokacin bata daina kuka ba, maganar duniya Suri ta yi mata ta ƙi saurarenta. Tana gama sa kayanta ta fice tana haɗa hanya, jikinta na mata mugun ciwo. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida, ta yi fakin tana layin maye, ta buɗe falon ta shiga. Ta yi sa'a babu kowa, ta yi wuf ta faɗa ɗakinta, ta faɗa bathroom ta haɗa ruwa mai zafi ta shiga ciki. Ta zauna tana jin azabar ruwan tana tuno irin fyaɗen cin mutuncin da mata 'yan uwanta suka yi mata, tare da irin yanayin da ta kasance a ciki. Da sauri ta kawar da sheɗan. Ta kuma rushewa da kuka, ta jima kafin ta ƙarfafa jikinta ta fito ta faɗa gado ta kwanta. Daga ita sai underskirt, tana jin wani haushin kanta da iyayenta da suka kasa gane damuwarta. Da haka bacci ya ɗauke ta, bata iya farkawa ba sai 5 na yamma. Ta tashi da ɗan ƙarfi saboda baccin da ta yi, ta buɗe wardrobe ta ɗauko doguwar riga ta saka, ta nufi kicin, ita dama ba gwanar abinci ba. Shayi ta haɗa kawai ta fito ta zauna a falon tana sha. Zuciyarta na raya mata dole lokaci yayi da za ta yaye Suri, za ta fita da ita a cikin rayuwarta, kowa ma ya kama gabansa. Ita bata ga wani amfani da tarayya da Suri ta haifar mata ba. Duk wata hanya ta banza Suri ke fara ɗora ta a kai. Tunaninta ya yi nisa sosai, yanda bata ji tahowar kowa ba sai ji ta yi an rungume ta ta bayan kujera, an yi mata kiss a dokin wuyanta tare da furta, Evening tsokar Dad. Hawayen da ta faɗa da shi ya tsaya da ƙyar, shi ne ya sake ƙwace mata. Ta yi saurin ƙasa da kanta. Ba ta yi aune ba ta ji ya ɗaga ta cak ya yi sama da ita. Tana ƙoƙarin zillewa ta kasa, bai dire ta ko'ina ba sai saman gadonsa. Ya zaunar da ita, shi ma ya zauna tare da zuba mata ido, yana jin kukanta na taɓa masa zuciya, ya ce, "Wai me kuma kike wa kukan? Akan maganan nan ta shekaran jiya ko me? To ki shiru in dai a kanta ne, na ba da umarnin a kawo miki motar da kike so, shi kenan." Da a baya ne murna za ta yi ta rungume shi, maimakon haka sai ya ji ta ƙara rushewa da kuka. Ya fa shiga ɗimuwa da tashin hankali, ya fara rarrashinta tare da janyo ta jikinsa. Yana bubbugawa da alamun rarrashinta yake, ya ce, "Ban san wannan damuwar, faɗa min me damuwarki a duniya." Sake rushewa ta yi da kuka, cikin kuka ta ce, "Aure Dad, ka aurar da ni don Allah, kada rayuwata ta wulaƙance." Maimakon ta ji amsa sai ta ji saukar hannunsa cikin rigarta. Ya ɗora shi saman na shanunta, ta janye a firgice, sai ta ga ya ɗaura fuska, ya miƙe ya rufe ɗaki da ke. Ya dawo ya fara rage kayan jikinsa, ta rintsa idonta tare da cewa, "Me haka Dad, inna lillahi." Kwantowa ya jikinta yana zara boxers ɗinsa ya ce, "Haba bebin Dad, kin ga fa yadda ta miƙe, please mi wasa kin ji." Duk wata gaba ta jikin Jana rawa take, ta ture shi da sauri, ta duro daga gadon tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Murjanatu, me zan gani haka, Dad me kake nufi?" Tsawa ya daka mata yana miƙewa a gadon ya ce, "Ki cire kayanki na ce, ai ke ba sabon hannu bace a iskanci, idan kin ki kuma zan baki mamaki, na san ni dama baki tsoro na kamar uwarki, to zan tura mata wannan ta ga abin da kuke yi." Yana gama faɗin haka ya miƙe da abarsa a miƙe, ya buɗe system ɗinsa ya fara lalube, bai daɗe ba. Ya yi murmushi ya ce, "Na sani Jana, na san kin gane inda na dosa tun ba yanzu ba, amma kin yi buris da ni, kin mai da ni ɗan iska, na ƙyale ki ne saboda neman hujja. Abun mamaki, jiya sai ga ki dumu-dumu kuna lesbian ke da ƙawarki. Kalla Jana kalli." Ya ƙarasa maganar yana yi mata tsawa mai shiga jiki, ta ɗago da azama kalamansa na dukanta. Ta zuba wa sensor ɗin ido, sai ga ta da Suri dumu-dumu suna lashe-lashensu da tsotsar juna har zuwa lokacin da Suri ta fara yi mata goge. Duk da idanun Jana a rufe yake, abin ya ba ta mamaki. Ta yi Suri take yi amma hawaye take yi. Tafi-tafi har lokacin da ya shigo ya saita Suri da bindiga, da lokacin da ta suma, da lokacin da ya nufo ta, tana murza axe ɗinta da hannunta, daga nan sai ta ga ɗuf komai ya ɗauki. Murmushi ya miƙe ya ce, "Shi ne saboda ke ‘yar iskar ƙarya ce, zan neme ki kiki, to meye daɗin da kike ji a jikin mace ‘yar uwarki da ba zan iya baki ba?" Ɗaga masa hannu ta cikin kukan fitar hayyaci ta ce, "Don Allah ka yarda da ni Dad, ba hali." Ɗaga mata hannu ya ce, "Babu wannan a tsarina, kawai ga mafitar ki nan. Ki bani haɗin kai ko kuma na yi ta ƙarfi kuma na tona miki asiri, uwarki ta san abin da kike, idan kin ƙi kuma na janye duk wani tallafi a kanki kuma." Sai ta yi shiru ita kan banda girgiza kai babu abin da take. Bai kula lamarinta ba, ya fincike ta ya jefa ta gadon, ya bi ta ya danne, suka ringa dambe tana kuka tana yi masa magiya, ya duba matsayinta a gurinsa. Kada ya lalata mata rayuwa, duk wata magiya tata ta kasa tasiri, duk abin da za ta yi ta yi amma ya ƙi saurarenta. Sai da haƙarsa ya cimma ruwa ya saki ajiyar zuciya lokacin da ita ma ta saki cikin rashin hayyaci. Budurinsa ya ci gaba da yi sai da ya tabbatar ya yi mata illa yadda yake so, sannan ya ƙyale ta yana mai jin daɗin yanayin yau. Burinsa ya cika, ya samu abin da yake so. Yana fitowa daga wanka ya duba ya ga bata ɗakin, mamaki ya cika shi. Lalle har yanzu da sauranta, wato har ta iya mikewa ta fice. Bai bi ta kanta ba, ya shirya zuciyarsa fari tas, ya ɗauki system ɗinsa yana kallonta ta zauna a ƙasan gadonta. Ta haɗe kai da gwiwa tana kuka mai kunci, tana jan Allah ya isa a fili ta ce, "Ni kan ban san me yasa na fi kowa rashin dace ba, komai nawa rashin nasara, ban yi dacen uba ba, ban yi na uwa ba, ban yi na aminiya ba. Allah da ma za ka kashe ni na huta da wannan mummunan rayuwar. Wai ni Murjanatu, ni ce mahaifina ya haikewa, abin da ya zuba aka same ni, ni ma shi ya zuba min." Ƙara rushewa ta yi da kuka mai taɓa zuciya da gigita tunani. Tuni duk iskancin Janar Habib sai da jikinsa ya yi sanyi, ya miƙe a sanye yana zagaye ɗakin.
So yake gano abin da ya kamata yi mata ta manta da wannan tunanin nata, amma ya kasa. Kawai sai ya miƙe, ya buɗe ɗakin, ya nufo ƙasa, ya buɗe ɗakin ta ya shiga. Tana nan zaune sai kuka take, ya zauna a kusa da ita ya ce, "Calm down, baby dad, please, ba fa wani abu bane da kika damu kanki. Rayuwa ce kawai, ki saki jikinki. Kin san ba zan yi miki wannan abin don na cutar da ke ba. Kin san na fi kowa son ki da son farin cikinki ko?" Ture shi take tana cewa, "Ni ban sani ba, baka fi kowa so na ba, hasali ma ka fi kowa ƙina. Ba na son ka dad, ka cire ni, ka daina kallo na matsayin 'ya a gare ka, wallahi na." Rufe mata baki yayi da sauri yana murmushi ya ce, "Ita rayuwa da kike ganinta, kowa da irin nasa salon. Jana, ki amshi damar ki, kada ki yi wasa da ita kawai. Kar ki cika min baki, zan lalata miki rayuwa yanda ba za ki mori ba a gaba. Aure kika ce kina so, na san gurin da na so sa miki ne yake miki ƙaiƙayi. Su me tunda ni ma ina so, zan ɗauka na kai wa Jana ci, Jana kuma zan ci gaba da ci. Saboda haka ki shiga taitayinki, ban san gardama." Yana faɗin haka ya juya ya fice daga ɗakin, ta bi bayansa da kallo cike da al'ajabi. Wannan wani irin uba ne da yake jin kuransa daidai ne. Miƙewa ta ta shige bathroom, ta haɗa ruwa mai zafi ta gasa jikinta, tana jin zafi na ratsa ta. Da taimakon Allah ta fito, ta ɗauki paracetamol ta watsa. Ta haye gadon ta duƙunƙuni tana saƙa abubuwa da yawa a ranta. Abin da take gudu kenan lalacewarta, shi yasa take bin kansu su yi mata aure suka ƙi. A ƙarshe garkuwan da ta riƙa ita ce ta kashe mata rayuwa. Da wannan tunanin baccin gajiya da wahala ya ɗauke ta. Da asuba ta tashi ta ƙara jin jikinta ya yi tsami, ta haɗa ruwan zafi ta sake gasa jikinta. Ta fito ta yi sallah da dabara ta sake kwanciya saboda zazzaɓin da take ji ba zai ba ta damar aiwatar da komai ba. Ƙarfe 8 na safe General Habib ya sauko cikin shirinsa na zuwa ofis. Ya nufi ɗakin bebin tasa, ya buɗe, tana kwance idanunta na saman silin, hawaye na zuba ta gefen idonta. Ya jima a kanta ba ta san ya shigo ba. Sai da ta ji zamansa sannan ta yi firgigit ta dawo hayyacinta, ta sauke idanunta a kansa. Shi ma ita yake kallo. Idanunsa ya shiga cikin na juna, sun daɗe a haka kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tafiya ce ta kama ni ta urgent zuwa Abuja. Ban tsara tafiyar da ke ba, sosai dai yanzu na ga dacewar ki zo mu tafi. Zan fi samun damar kula da ke a can, ko ya kika gani?" Da sauri ta tashi zaune, hakan ya sa ƙirjinta yin rawa, ya wani lumshe ido, ya buɗe ya ce, "Talk mana." Share hawayenta tai tana girgiza kai ta ce, "Ba za ni ba." Zaro ido ya ce, "What?" Ba tare da tsoron komai ba ta ce, "Wallahi ba za ni ba, sai dai ka kashe ni." Zuba mata ido yana murmushi ya ce, "A'a bebin dad, me na kisan? Kawai dai zan ɗebi rahama ne, wanda na san cikin one week ɗin da zan yi ba zan galabaita ba, wato sabon abu akwai daɗi. Kin fi Barratu daɗi, ko da yake ita ta tsufa da yawa." Yana magana yana zara babbar rigarsa, ta miƙe da sauri tana tsumar jiki ta ce, "Dad, ka bari, ni ka bari, ba na son wannan abun." Damƙar hannunta ya ce, "Kina son ki tona min asiri ne masu aiki su jiyo mu?" Kuka ta rushe da shi lokacin da ya cire wandonsa. Antena ɗinsa gajere mai kauri ta bayyana, ta miƙe sai sheƙi take, ya yi murmushi tare da kama antena ɗin tasa ya ce, "'Yar ƙarama da aiki kenan. Kin gane bebin dad, ki nutsu ki kwashi ganima. Wallahi mugun daɗi ne da antena ɗin dad ɗinki. Shi yasa nake son na ringa baki ita yadda ya kamata." Yana maganar yana matsarta tana janyewa har dai Allah ya bata sa'ar fita a guje. Ta yi falon babu kunya ya biyo ta suka saka tsere. Yana mata murmushi da ƙyar yayi nasarar kama ta. Ya haɗa ta da jikinsa ya haɗe bakinsu ya ɗaga ta cak ya aza ta a kujera. Yana shan bakinta yana ɓalle mata botir ɗin rigarta. Ta ƙanƙame ƙirjinta da hannunta, shi kuma ya sa ƙarfinsa ya buɗe hannunta ya zara bakinsa daga nata ya fara lashe kunnenta zuwa wuyanta zuwa tsakiyar ƙirjinta. Ya sanya hannunsa ya kama ƙirgen danginta yana wasa da shi a hankali. Yana kallon idanunta da yake zubar da hawaye. Ita ma tana jin salon da yake wasa da na shanun nata kamar salon da ta sani, salon da aka daɗe ana yi mata da daddare. Tun ba ta jin daɗi har ta fara jin daɗinsa, ta fara missing salon duk lokacin da bata same shi ba. Takan ringa wasa da ƙirgen danginta da kanta, to dama ashe ita ce ta mayar da kanta shashasha, salon na dad ɗinta ne. Bakinsa ya sa ya kama kan na shanun ya fara murza shi a bakinsa, yana lasarsa, yana shafa duk jikinta, daɗin yana ratsa ta.
Tana ƙin abin a zuciyarta da dabararsa ta tsohon hannu ya raba zuciyarta da tunanin ta ƙanƙame sa, tana jin salon yadda yake shan na shanun nata har kwanyarta. Hakan ya yi masa daɗi sosai, ya samu abin da yake so. Ya ringa wasa da ita sai da ya gaji, sannan ya gyara ya janyo ta, ya sa mata numful ɗinsa a bakinta ta kama, amma ta kasa motsa. Ya kama kunnenta ya raɗa mata, "Ki sha naki ne bebin dad." Da kalamansa ya samu ta fara shan numful ɗin nasa, yana nishi yana lumshe ido yana matsa nata. Sun jima a haka kana ya murgina ta, ya haɗe samanta, ya buɗe ƙafar yana wasa da yatsansa a gabanta, yana sha harshensa yana tsotsa. Ta saki ƙara saboda zafin da ta ji, ta fara ƙoƙarin janyewa, ya maza ya danna mata aiki. Ta kuwa kurma ihu, ya yi saurin rufe mata baki, yana nishi yana motsawa da sauri. Tuni Jana ta sume masa. Shi kuwa bai ma lura ba, ya ci gaba da gashinsa yana ihu yana sanya mata albarka. Sai da ya gamsu iyakar gamsuwa sannan ya tashi yana sanya mata albarka. Ya ɗauke ta ya shiga da ita bathroom ɗinta. Ya haɗa mata ruwa ya sa ta a ciki ya wanke ta tas, wai kuma don gulma ta sake sanya masa kuka. Shi kuwa sai rarrashinta yake yi. Suna gama wankan ya fito da ita yana ta zolayarta, wai ta ji daɗin kayansa. Ta wani narke tana sunkuyar da kai, tsoronsa da kunyarsa tana damunta. Shi kam ko a jikinsa a tuɓe yake yawo kamar a gaban matarsa. Bayan ya gama shirya ta, shi ma ya shirya. Ya zari damin kuɗi ya ajiye mata ya ce ta sai duk abin da take so. Gobe sabuwar motar ta za ta iso. Ficewa ya ta bisa da kallo tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Ta yi murmushi ta ce, "Kai ne ubana, kai ne shaiɗanin da ka raba ni da darajata ta budurwa, tabbas za a buga sabon wasa. Wallahi tun da ka buɗe min hanya mun fara kenan. Kun ƙi aurar da ni, ashe kishiyar uwata zan zama ban sani ba. Za a buga sabon kafce kuwa. Ko zan sha wahala zan jure domin ku gane kuskurenku. Na yi alkawarin bayar da komai na kyauta ga duk wanda ya burge ni, ko waye shi, ba tare da sisinsa ba. Zan jiyar da shi daɗi tunda haka kuka zaɓar min ni da ku shege kafasa." Miƙewa ta yi ta ɗauki mayafinta tana jan ƙafa ta zuba kuɗin da ya bata a jaka ta nufi motarta ta shiga ta fice daga gidan. Ta nufi inda ta san za ta samu Suri, sai da ta je gurin ta kira ta a waya ta ce, "Kina ina ne?" Dariya Suri ta yi ta ce, "Tun jiya nake son kiran, ina jin tsoro, ki shigo kawai, ina cikin ƙofar arena." Kashe wayar ta yi ta kashe motar ta yi yunƙurin fitowa ta ji ƙafarta ta yi tsami. Dole ta sake kiran Suri ta ce, "Idan babu damuwa ki ƙaraso, ina farkon gate. Ba na jin zan iya doguwar tafiya, ban jin daɗi ga kuma rana." Kashe wayar ta yi tana kallon manyan motocin da suke shigowa gurin suna yin fakin. Wata mota ta faka a gefen tata, ta kalli motar ta kawar da kai, ta mayar da kanta wa wayarta. Aka buɗe motar aka fito tare da tsayawa a jikin motar. Aka zuba mata ido, ta ɗago ita ma, idonsu ya sarƙe da juna, tuni suka shagala da kallon juna. Bata ji isowar Suri ba sai da ta ji an dafa ta an ce, "Ya ne babe, me kike kallo haka?" Tana magana tana kallon guy ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara zamanta a kujerar, ta kalli Suri ta buɗe mata ɗaya ƙofar ta shiga. Har yanzu guy ɗin yana tsaye, idonsa da ke sanye cikin gilas yana kanta. Ta ja numfashi tare da ɗauke idonta ta dubi Suri ta ce, "Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin kyakkyawan bature irin wannan ba. Suri, dube sa don Allah, ya fi kama da Larabawa, amma yanayin fatarsa yana nuna cewa shi ɗin bature ne." Kallonsa Suri ta yi ta baƙin gilas ɗin motar ta ce, "Kin ga har yanzu motar nan yake kallo." Ɗaukar wayar ta tai da ke ringin ta kara a kunnenta ta ce, "Hello." Tsaki ta ja ta kashe wayar jin muryar mom ɗinta. Suri ta kalle ta da sauri ta ce, "Me haka? Mom ce ba ta kira ki Jana." Ɗagowa ta idanunta ya ciko da ruwa ta ce, "Mom ɗin Surayya me amfaninta ga rayuwata? Wace gudunmawa ta bawa rayuwata bayan ta lalacewa? Suri, na zaɓi rayuwar da kike ciki yanzu. Ni ma kamar yadda iyayena suka bani dama, na sani mom ɗina ba aiki take yi ba, ita ma rayuwar da take yi kenan. Na sha gani da kama ta ta kawo maza abokar harkar ta gidanmu. Idan na ce su waye sai ta ce min abokan business ɗinta ne. Dama dad ne nake samun kulawa da lokacinsa. To shi ma mun buɗe sabon babin sabuwar rayuwa da shi. Har ya bani tikitin yin rayuwa mai ‘yanci. Ba zan bar gidanmu ba domin rayuwarsa abar koyi ce ga wanda ya yanke hukuncin ɗaura ƙawance da duniya. Amma zan nemi gida mai kyau na siya a unguwa mai kyau kuma mai tsaro domin ƙulla sabon kafci. Suri, yanzu rayuwa za ta fara. Kishiyar uwata zan zama. Kuma ni sabuwar karuwa ce da ta yi gado ta ɓangare biyu. Wallahi na yi alkawarin sai na gigita duniyar karuwanci, kuma sai na zama abar koyi a gurin ƙananan karuwai."
Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Ƙirgen Dangi. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.